Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Akalla mutane biyu ne suka mutu sakamakon rubtawar wani bene mai hawa biyu a unguwar Garkin wato da ke tsakiyar birnin tarayya a Abuja. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na birnin tarayyar, Abbas Idris, ya tabbatar da kafar yada labarai ta BBC afkuwar lamarin, inda ya ce jami'an suna ci gaba da aikin ceto a wurin da lamarin ya faru. Abbas Idris ya ce kawo yanzu an zakulo mutane 37 daga cikin baraguzan ginin, inda mutane biyu suka mutu, aka kuma garzaya da 35 zuwa asibiti. Jami'an ceto daga hukumomin bayar da agajin gaggawa na FEMA da jami'an kashe gobara na haɗin gwiwa da jami'an kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC da na wurin da lamarin ya faru domin tabbatar da aikin ceto waɗanda suka makale a cikin baraguzan ginin. Kawo yanzu dai hukumomi ba su bayyana abin da ya haddasa riftawar ginin ba. To da yake muna birnin tarayya Abuja, ministan Abuja Mr. Nyesom Wike ya musanta rahotannin da ke cewa ya sayi wata dankararriyar mota alfarma wacce harsashi baya huda ta akan kuɗi har naira miliyan 300 kiran Lexus bayan kama aiki a ranar Litinin. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ya ambato Wike na musanta wannan labari jim kaɗan bayan wata ziyara da ya kai tashar jiragen ƙasa ta birnin tarayya Abuja a ranar Laraba, inda ya duba gyare-gyaren da ake yi wa kayan aikin sufurin jirgin ƙasa na jigilar fasinja a birnin. Kafar yaɗa labarai ta nan ɗin ta ce wasu jaridan Najeriya ne suka wallafa hoton motar wacce harsashi baya huda ta ɗauke da lambar Abuja wato FCT 1. Rahotanni sun yi ikirarin cewa motar wacce kudinta ya haura naira miliyan 300 mallakar sabon ministan Abuja Nyesom Wike ce. Sai dai Wiken ya ce labaran na masu jamhuri ne kawai. Ya kuma nanata cewa an rantsar da shi ne a ranar Litinin, kuma ko zama bai yi ba domin kama aiki gadan-gadan. Ya ce abin da kawai ya yi bai wuci ganawar musayar ra'ayi da jami'an ma'aikatarsa a ranar Laraba ba. Daga nan kuma sai suka ranka ya zuwa tashar jiragen ƙasa domin ganin yadda abubuwa suke gudana. A wani al'amari mai alaƙa da haka kuma, daraktan yaɗa labarai na sabon ministan Mr. Anthony Ogunleye ya musanta ikirarin wasu kafofin yada labarai na cewa Nyesom Wike yana shirin ruguza gidaje har guda 6,000 a cikin unguwannin da ke Abuja, ciki har da ginin Wadata Plaza, sharkwata babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Ministan tsaron Birtaniya James Heappey ya gana da manyan shugabannin tsaron Najeriya domin kulla alaka da za ta kai ga tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu wacce za ta kai ga duba lamarin da ake ciki a jamhuriyar Nijar. A lokacin da yaron da ya kai a Najeriya, Heappey ya gana da shugabannin tsaron ƙasar nan a ranar Laraba da suka hada da hafsan sojojin wato hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa da kuma hafsan sojin ƙasa Lieutenant General Taoreed Lagbaja. Haka zalika, ministan tsaron Birtaniya ya samu gana da ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Ya kuma haɗu da shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS Umar Touray, inda ya nanata shirin ƙasarsa na tallafa ƙungiyar a ƙoƙarin da take yi na ganin an ci gaba da tattaunawar diflomasiyya domin mayar da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar. Ya kuma bayyana goyon bayansa ga matakan da ECOWAS ɗin ke ɗauka a rikicin siyasar Nijar. To dangane da wannan, sabon ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Muhammadu Bello Matawalle ya ce shi da takwaransa ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar za su baiwa mara kunya a ɓangaren samar da tsaro a Najeriya. A yayin da yake jawabi a wani taron liyafa da aka shirya masa domin taya shi murnar samun matsayin a Abuja, Matawalle ya ce ya yi ta jin bayanai ana ta cewa shi da Badarin ba su da ƙwarewa, ba za su iya magance matsalar tsaron da ƙasar nan ke fuskanta ba. Tsohon gwamnan na Zamfara ya ce masu faɗin haka ba su ma san me ake nufi da tsaro ba, da ya ce ba a nan gizo ke sakar ba, domin kuwa za ka iya haifar ɗa amma ya fi ka ƙwazo, ya fi ka hazaƙa, sa'an nan ya fi ka ilimi. Matawalle ya ce a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara babu abin da bai yi ba domin daƙile matsalar tsaro a jihar, Inda ya ce an kwashe tsawon lokaci ba tare da samun labarin faruwar wani abu na tayar da hankali a jihar ba. Ƙaramin ministan tsaron ya ce ya ɓullo da matakai da dabarun yaƙi da 'yan bindiga a sa'ilin da yake gwamnan jihar ta Zamfara. Bello Matawalle yana daga cikin ministocin da za su fuskanci babban ƙalubale a ma'aikatansu sakamakon yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar nan. A nan kuma babban hafsar rundunar sojin saman ƙasar na Air Marshal Hassan Abubakar ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo rundunar sabbin jiragen yaƙi guda 18 da ta saya domin bunƙasa ƙarfin ayyukanta. Air Marshal Hassan Abubakar ya bayyana haka ne a sa'ilin ziyarar ƙaddamar da wasu ayyukan rundunar a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ya ƙara da cewa 12 daga cikinsu jirage ne masu saukar ungulu na kai hare-hare waɗanda aka saya daga Amurka, sai kuma sauran wasu guda shida da aka saya daga Turkiya waɗanda za a kai su Najeriya cikin watan, wato za a kawo su Najeriya a cikin watan Satumba mai kamawa. Makonni 2 da suka gabata ne dai wani jirgin sojan ƙasar nan ya faɗi a jihar Niger ɗauke da sojojin da suka jikkata a wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka yi musu a jihar. A nan kuma hukumar kula da 'yan hidimar ƙasa ta NYSC ta sake buɗe sansanin horar da masu yi wa ƙasa hidima da ke birnin Maidugurin jihar Borno bayan shafe tsawon shekaru 13 yana rufe. A shekarar 2011 ne aka rufe sansanin bayan ta'azzarar hare-haren ƙungiyar Boko Haram waɗanda suka yi wa jihar katutu a shekarun baya. A yayin bikin rantsar da matasan masu yi wa ƙasa hidima a sansanin, shugaban hukumar reshen jihar Muhammadu Adamu ya yaba gwamnan jihar Babagana Umara Zulum akan jajircewarsa wajen sake buɗe wannan sansani. An da ya buɗe sansanin ne na wucin gadi a makarantar horas da malaman Arabiya a cikin tsauraran matakan tsaro. Masu aikin hidimar ƙasar waɗanda suka hada da maza 629 da mata 496 ke karɓar horo a sansanin. Gwamnan jihar ya bayyana farin cikinsa da sake buɗe sansanin da ke jihar, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuni da yadda zaman lafiya da tsaro a jihar suka komo a jihar bayan kwashe tsawon shekaru ana fama da hare-haren ƙungiyar Boko Haram. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya kuma mai shiga tsakani a dambarwar ƙungiyar ECOWAS da sojojin da suka karɓe mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, ya bayyana fatansa na cewa za a warware wannan rikici a cikin lumana. Janar Abdulsalami ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da manema labarai a fadar Aso Rock da ke Abuja jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban gwamnatin Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa akwai haske a tattaunawar da yi da jagororin juyin mulkin Nijar kuma za a samu maslaha.
To, kamar yadda ka sani, su shugabanninmu na ECOWAS sun naɗa ni mai shiga tsakani cikin wannan al'amari. To, mun je Nijar mun fara magana da su, kuma abin da suka gaya mana shine muka zo muka gaya ma shi shugaban namu don ya tattauna da 'yan uwansa. Abin da ya ba mu sha'awa daga wannan tafiya, an buɗe ƙofa an fara magana. Su sojawa sun ce ga lokacin da suke so za su ɗauka, kuma kaga wannan ya kawo dalilin da shugabanninmu za su zo su zauna su ce a'a, ba mu yadda ba, ga abin da za ku yi. Za a samu haske mana, ai ka san kowa zai so ya ɗan ciza ya ga yadda za a yi. In Allah ya yarda za a samu mafita, ba shakka za a samu in Allah ya yarda. To, ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. In Allah ya yarda wannan magana da muke yi, in Allah ya yarda za mu samu mafita.
To a nan ma babban mai shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS domin sasanta rikicin Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum sun ce a shirye suke su tattauna da ƙungiyar ECOWAS, amma ba za su mayar da tsohon shugaban ƙasar akan karagar mulki ba. Ita dai ƙungiyar ECOWAS tana son sojojin su sauka daga kan mulki ba tare da bata lokaci ba, sannan su mayar da Bazoum akan mulki ko kuma a ɗauki matakin soja a kansu.
A cikin hira ta musamman da ya da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, Janar Abdulsalam Abubakar ya bayyana cewa tattaunawar da suka yi da shugabannin mulkin sojan Nijar ko shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ta buɗe ƙofar samun maslaha a matsalar da ake ciki, inda ya ce sojojin sun ce za su iya tattaunawa akan komai da komai, amma ba za su iya mayar da Bazoum akan mulki ba. Wakilin ƙungiyar ECOWAS ya bayyana cewa sojojin sun yi roƙo da a buɗe musu boda domin su samu magunguna da abinci, sannan kuma a dawo musu da wutar lantarki da Najeriya ta katse musu. A kan batun yanayin da ake tsare da hambararren shugaba Bazoum, Janar Abdulsalam Abubakar ya ce gaskiya baya cikin yanayi mai kyau saboda an yanke masa wutar lantarki. Na yi roƙo da a mayar masa da wutar, amma sojojin sun ce ba za su mayar masa da wutar ba har sai Najeriya ta maido wa ƙasar da lantarkin da ta katse. To akan wannan batu, jam'iyyar PDP ta buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta yi amfani da hanyoyin diflomasiya wajen yunƙurin tunkarar gwamnatin mulkin sojan Nijar. Shugaban jam'iyyar ta PRP na ƙasa Alhaji Falalu Bello shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. A cewarsa, jam'iyyar PRP tana fatan cewa Najeriya da ECOWAS za su warware matsalar da ke tattare da su a cikin lumana ta hanyar tattaunawa ba tare da zub da jini ba. Inda ya ce muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS na yanzu da ya himmatu wajen neman tattaunawa diflomasiya wajen warware matsalolin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar ba tare da ɗaukar duk wani mataki da zai kai ga gwabza yaƙi ba. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar Labour mai hamayya a ƙasar nan ta musanta batun tattaunawa da takwarorinta na PDP da NNPP domin samar da jam'iyya guda da za ta tunkari jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyar ta Labour ta bayyana haka ne bayan da wasu daga cikin jaridun ƙasar nan suka ruwaito cewa ana wata ganawa a tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar da na NNPP Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi domin haɗewa a waje guda. Mai magana da yawun jam'iyyar Labour na ƙasa Dr. Tanko Yunusa ya ce iya abin da suka sani shine akwai tattaunawa ta fahimtar juna da ake yi a tsakanin ɗan takararsu da na jam'iyyar NNPP da ma na PDP, wanda kuma ba ta da wata alaƙa da batun samar da jam'iyya ko wani abu mai kama da hakan. Haka kuma Dr. Tanko Yunusa ya ce ko da za a haɗe ɗin ma to sai dai a ba su jan ragama ta fita kowa, kuma su za a sanya a gaba. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa aikin hada SIM card ko kuma layin waya na samarwa Najeriya makudan kuɗaɗe a cewar hukumar NCC mai kula da harkokin sadarwa a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku biyo ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora inda ayyukan haɗa layin waya ko SIM card suka bunƙasa a Najeriya, inda darajar harkar ta kai naira biliyan 55 a shekarar ɗaya bayan da hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta hana shigar da SIM card cikin ƙasar nan. Shugaban hukumar ta NCC Farfesa Umar Ɗanbatta shine ya sanar da hakan a yayin taron da hukumar ta gudanar akan lamuran sadarwa a jihar Lagos. NCC ta ce hana shigar da SIM card ɗin ya taimaka wajen rage wa hukumar nauyi na neman canjin kuɗaɗen ƙetare, ya kuma samar da wata hanyar kasuwanci da ta kai naira biliyan 55 ga kamfanonin da ke samar da SIM card a Najeriya. Matakin kuma ya samar da ƙarin guraben aikin yi ga 'yan ƙasa.
Farfesa Ɗanbatta ya kuma ce hukumar ta NCC na cikin manyan sassan da ke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, duba da irin jerin ci gaban da ta sha samu. Ya ce babu tantama ɓangaren sadarwar Najeriya ya taka muhimmiyar rawa wajen cire ƙasar daga koma bayan tattalin arzikin da ta taɓa fuskanta da kimanin kaso 12.45 cikin 100 a cikin watanni 3 na ƙarshen shekarar 2022. A nan kuma, hukumar samar da wutar lantarki a karkara RIA ta ce ta samu nasarar samar da turakun wutar lantarki daga hasken rana har guda 103 a dukkanin faɗin tarayyar ƙasar nan a ƙarƙashin wani shirin gwamnatin tarayya na samar da hasken lantarki ga jama'a. Hukumar ta ce Bankin Duniya ne ke ɗaukar nauyin shirin, wanda an cimma gagarumar nasara wajen samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito daraktan hukumar Salihijo Ahmad na bayyana hakan a sa'ilin wani taron tattaunawa akan samar da lantarki a yankunan karkara karo na 10 wanda aka gudanar a kafar bidiyo da haɗin gwiwar wasu ƙwararru a fannin samar da hasken lantarki a Abuja. Ya ce wannan muhimmin mataki ne da ya kai ga samun gagarumar nasara wajen inganta fannin samar da wutar lantarki a gidajen jama'a, wanda kuma zai bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu, wanda ci gaba ne a ɓangaren da ya shafi raya karkara, musamman ma yankunan da aka bari a baya a Najeriya. To daga fannin labaran ƙetare kuma, an samu arangama mai ƙarfi a tsakanin dakarun sojin Sudan da rundunar mayaƙan RSF a kusa da sansanin sojin da ke birnin Khartoum na ƙasar ta Sudan. A cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafinsu na Facebook a ranar Talata da daddare, sun ce sun daƙile wani hari da RSF ta kai a sansanin sojin da ke yankin Al-Shajara a kudancin birnin na Khartoum. Sojoji sun kuma yi ikirarin kashe da yawa daga cikin mayaƙan RSF ɗin. A nata ɓangaren, mayaƙan na RSF sun ce sun ƙwace iko da wasu yankuna a sansanin tare da kama makamai masu ɗimbin yawa a cikin wata sanarwa da suka fitar a shafinsu na X, wanda aka fi sani da Twitter. Tashar talabijin ta Al-Arabiya da ƙasar Saudiya ke ɗaukar nauyinta ta ce har yanzu sojojin ne ke iko da sansanin bayan shafe kwanaki 3 ana gwabza yaƙi a sansanin. A 'yan kwanakin nan fada na ci gaba da rincaɓewa a birnin Khartoum da biranen Omdurman da Bahari da kuma wasu yankuna na yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban mutane ne suka mutu a yayin da aka raba da dama da sama da mutum miliyan 4 da muhallansu tun bayan barkewar yaƙi a tsakanin sojoji da dakarun RSF a tsakiyar watan Afrilun bana. Nan kuma, shugaban sojin hayar Wagner Yevgeny Prigozhin ya mutu a wani hatsarin jirgin sama tare da ƙarin mutane 9 a cikin jirgin saman, wato a cikin jirgin saman Rasha ko kuma a cikin jiragen sama a ƙasar Rasha. An yi imanin cewa yana cikin jirgin saman da ya faɗi. Tun da fari, wani zauren dandalin Telegram mai suna Grey Zone ya ba da rahoton cewa an harbo jirgin ne da wasu makaman kakkaɓo jiragen sama a yankin Tver na arewacin birnin Moscow. Jirgin saman, wanda ya tashi daga Moscow zuwa birnin St. Petersburg, ɗauke da fasinjoji guda 7 da ma'aikatan jirgi 3. Prigozhin ya jagoranci wani borin soja da bai yi nasara ba akan rundunar sojin Rasha a watan Yuni. Shafin Telegram na Grey Zone ya ruwaito mazauna yankin na cewa sun ji karar fashewar wani abu har guda biyu kafin faduwar jirgin, kuma sun ga tururi guda biyu a sa'ilin. Kamfanin dillancin labarai na TASS ya ce jirgin saman ya kama da wuta a sa'ilin da ya dira a ƙasa, inda ya ƙara da cewa tuni aka gano gawawwakin mutane 4. To daga fagen wasanni kuma, Chelsea da Inter Milan da Monaco na rigirgen ɗaukar ɗan wasan Arsenal Folarin Balogun. Gunners ta yi wa ɗan wasan mai shekaru 22 farashin da ya kai fam miliyan 50, amma kawo yanzu Chelsea ba ta taya ɗan wasan ba. An bayar da rahoton cewar Arsenal ba ta sallama tayin farko da Monaco ta yi akan ɗan wasan ba, wanda Inter Milan ke buƙata. Ɗan wasan tawagar Amurka ya ƙara rawar gani a wasannin aro da ya yi wa Reims mai buga Ligue 1, wato mai buga Ligue 1 na cin ƙwallo 22 a kakar da ta gabata. A shirye Arsenal take ta sayar da ɗan ƙwallon idan aka taya shi da tsoka, domin Mikel Arteta bai sa Ɗan ƙwallon a cikin waɗanda zai yi amfani da su ba. Arsenal ba ta saka shi a wasanni biyu da ta fara a gasar Premier bana ba, duk da Gabriel Jesus na jinya. To nan kuma Manchester City na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Matheus Nunes mai shekaru 23 daga Wolves, a cewar jaridar Athletic. Ba lallai ne Wolves su bar Nunes ya bar club ɗin ba daidai lokacin da aka kusa rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Sai dai fa idan Manchester City za ta zuba mahaukatan kuɗi domin sayan ɗan wasan, a cewar jaridar Express. City ɗin tana kuma zawarcin ɗan wasan tsakiyar Crystal Palace daga Ingila Eberechi Eze mai shekaru 25 bayan ta janye daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Brazil mai taka leda a West Ham Lucas Paqueta mai shekaru 25, in cewar jaridar Times. Fluminense ba za ta sayar da ɗan wasan tsakiyarta ba na ƙasar Brazil Andre a bana, duk da sha'awar sayan matashin mai shekaru 23 da ƙungiyoyin Liverpool da Fulham da kuma Sporting Lisbon ke yi, inji jaridar O Globo ta ƙasar Portugal. Ƙungiyar Arsenal da ɗan wasan gabanta na ƙasar Ivory Coast Nicolas Pepe mai shekaru 28 sun fara tattaunawa akan yunkurin tafiyarsa zuwa Saudiyya bayan da ya yi watsi da damar komawa Besiktas, inji jaridar RMC. Chelsea za ta buƙaci ɗan wasan gabanta na ƙasar Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 30 ya amince da wani tayin komawa Saudiyya idan ya kasa cimma matsaya da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai, inji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.